Baba. Kabiru, muna masa fatan alkhairi da shi da al'ummarsa.
Well done, well done, baba.
Well done, baba, good morning, baba. Highway, baba, fine, baba. May Allah God bless you, baba. Allah saka da alkhairi, Ganduje. Ka ji abin da yake faruwa yanzu ai a jihar Jigawa ko?
Ni da ba boka ba, ban je Jigawa, mai na san ya faru a Jigawa?
To karkade karkade kunnen ka, kunnen ka nawa?
Kunne na uku.
Ƙara uku akan uku ka sha labari. Ganduje Foundation tasa ta ƙarƙashinsa ko? Mai aikata dubin arziki wadda ta je ta ɗirka masallaci a garin Wasai. Magana da nake maka yanzu yana jihar Jigawa. A garin Dutse ga dawur yau kenan, yau mutum 1000 za a yi wa aiki.
Mutum 1000 fa, Alhaji Garba.
Mutum 1000, Kabiru, mutum 1000 mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya ce a gyara masa ido, duk mai ƙarancin gani da wanda yake da raunin gani da wanda ya samu matsalar hakiya da wanda ya samu matsalar yanar ido. Kabiru, kana ji ko fitila aka yi duhu ka kunna, Kabiru.
Balle ido.
Ka haɗa gidanka sola kullum ya zama da haske, ka ga ikon Allah ranar lahira. Har kar ka yadda matarka ta kwanta a duhu, 'ya'yanka su kwanta a duhu, in dai kana da hali zaka je lahira kalau.
Allah sarki.
Eh, duk mai son kabarinsa i duhu to ya bar gidansa a duhu. Farin ciki mai kore bakin ciki, Baba Ganduje na gwaggo.
Za ku ji cewa a ci gaba da yin adashin gata wanda ake zubawa a duniya a kwasa a kiyama gidan aljanna, gidan charkuɗi da kakan daɗi, gidan da ke ɗauke da kayan kwalan da makulashe da narshe a sha aida na sha. Yanzu haka Baba Ganduje Kadimul Islam ya sauka tun da sakali a farar safiya a wannan ranar Lahadi a jihar Jigawa domin gudanar da aikin idanu ga mutane 1000 wanda za a yi musu aikin ido, a basu magani domin su ringa gani, sannan a haɗa a basu gilas. Hakan ta sa Garba Kore Dawakin Kudu ya sake zuwa a cikin kasaita domin ya gode Baba Ganduje bisa wannan gagarumin jan aiki da ya ɗauko a wannan rana.
Ka ji abin da yake faruwa yanzu ai a jihar Jigawa ko?
Ni da ba boka ba, ban je Jigawa, mai na san ya faru a Jigawa?
To karkade karkade kunnen ka, kunnen ka nawa?
Kunne na uku.
Ƙara uku akan uku ka sha labari.
A labarin babba ne kenan.
Kwarai kwa Kabiru, yau dai mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin Ganduje Foundation. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. A yau Ganduje Foundation tasa ta ƙarƙashinsa ko mai aikata dubin arziki wadda ta je ta ɗirka masallaci a garin Wasai. Take ta goma shi dai dan a nan Kano ma ba za ka ce ga iya guri ba.
Gomashin adashin kaɓakin alheri da za a zuba a duniya a kwasa a kiyama.
Yanzu magana da nake maka yanzu yana jihar Jigawa. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya je jihar Jigawa ne don ƙaddamar da aikin gyaran ido a yau.
Na'am.
Kuma gyaran idon nan da kuɗinsa da aljihunsa da Ganduje Foundation ɗinsa ya fara yake yi.
Ba tallafin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba ne?
Ba na Bola Tinubu ba ne, nasa ne na jakarsa don gudun azabar Allah.
Ya kamata dai ka ringa bambance mana karatun kurma da na bebe.
To shi nasa ne, na Ganduje Foundation ne. Sannan kuma a garin Dutse ga dawur yau kenan, yau mutum 1000 za a yi wa aiki.
Mutum 1000 fa, Alhaji Garba.
Mutum 1000, Kabiru, mutum 1000 mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya ce a gyara masa ido, duk mai ƙarancin gani da wanda yake da raunin gani da wanda ya samu matsalar hakiya da wanda ya samu matsalar yanar ido. Kabiru, kana ji?
Ni fa da naga ka tulo min na ɗauka kawai zaulaya ta kake, ka san kai kullum a ce baba ya abin alheri ci da burinka.
Kullum kunne na abu da ke kai inda kake da sakaki baka duba jaridu, majallu da sauran kafafen yada labarai.
Na ga fa da magani da kuma ba da gilashi duk gaba ɗaya.
Da magunguna, ka saurara ka ji mana Kabiru, kowa aka yi mar aiki, wani za a yi masa aiki ko wata za a yi mata aiki, kana ji? Bayan an gama aikin kuma sannan a ba su magani. Sannan akwai wadda su kuma, kana ji na?
Ina jin ka na baba.
Ba aikin za a yi musu kawai a ba su gilas. Sannan kaso 70 cikin 100 kowa zai samu wannan gilashi, abinda ake nufi tabaran hangen nesa ko?
So.
Haka za a dinga gwada kowa, kowa a gwada shi. Ka san yadda ake, Kabiru?
A na baba.
Sai an sa gilashin ya yi wani rubutu a bango can nesa kamar mita kaza. Kana ji?
Ina jin ka.
Ko in ce maka kamar kafa kaza, ka gane ai. To sai a rubuta a ba ca da, ko a rubuta alu an baki wozal, ka gane?
Raba ta guje.
Raba ta ku, yawwa yawwa Kabiru. Ko sai a ce da mai wannan ido nasa ya sa mar gila, ya ce mai ka gano can? In ya ce ban ga komai ba, ya ɗauko wani gilashi sai a gwada masa, mai ka gano? Ya ce ban ga komai ba, ya kuma ɗauko wani gilashi sai har sai ya gano lambar can, a ce ba ce aluf ne an baki
A to wannan aikin idan ɗan gaske ne.
Ɗan gaske ne, sai a yanka maka gilas ko a yanka miki gilashi kyauta, Kabiru.
Ba laɓe-laɓe kama jijjige za a yi ba ɗan ruwa ya
Kyauta Kabiru, kyauta. Wannan gilashin ba ka san yana da tsada a gurin masu ciwon ido. Kowa za a yanka ma gilashi, Kabiru, mai buƙatar gilashi wanda
Wai da Allah na baban tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Shi Baba Ganduje so yake kafin ajali ya sauka a kansa sai ya rabu da duk abin da ya gada?
Sadakatar jariya kenan. Sadakatar jariya kenan, jin kan al'umma. An kana son ku shirya da Ubangiji to ka taimaki al'ummarsa.
Ana ga mai gidansa ko in ce abokinsa shi ba shi da wannan tsarin.
Kana son kullum kai wannan zancewa ko ba kabarinsa daban ba ka je ma da wa'i wa kane faɗa ba?
Kane ya yarda sai ya ce to kowa kabarinsa ai daban. Eh, ai kowa kabarinsa daban, Kabiru, kabarinka daban, na 'yan uwanka daban.
To ai na ga lokacin da ake ta ƙoƙari a siya, a sai stock, wato hannun jari a kasuwa, shi kuma kullum ƙoƙarin sa ina mabukata suke basu.
To in dai duniya ce, shi sa Ganduje idan sai rufe da neman lahira.
To ai wannan Gandujan wa'azi ne, izina ga al'umma da hankali da tunani.
To inda hankali ba, Kabiru.
Wasu suna ta ƙoƙari ya kyalai ya kyaram, sai an tara wai an fi Ganduje.
Abin da zai baka mamaki, jirgi guda ya ɗauka fa daga Abuja.
Ban gane ba.
Shata jirgi guda ya ɗauka ya ce mu je a sallama al'umma marasa gata.
Allah sarki.
Ya taso ya sauka iya faɗin a Jigawa, kuma jirgin nan ya yi fakin ya jira Ganduje. Sai da
Wato duk makafi da dindimi da masu hakiya da masu gani garara garara.
A Jigawa dai yana rage mutane bakin ciki yau.
Allah sarki, ka san rashin ido jaraba ne, masifa ne.
Ai babban bala'i ne rashin ido. Rashin ido, Kabiru, yana da mahaɗi in ba wani abu ba.
Ka san ko duk wanda ya ga haske, farin cikin da Baba Ganduje ya sa su, Allah ne san yawan ladansa.
Malam, ko fitilla ka kunna a duhu, Allah zai baka lada gidan aljanna.
Ko fitila.
Ko fitila aka yi duhu ka kunna, Kabiru.
Balle ido.
Ka samu kuɗin ka waye wani gari ka haɗa ma wutar lantarki ka gani. Kar ka je wani gari ka haɗa gidanka sola, kullum ya zama da haske, ka ga ikon Allah ranar lahira. Har kar ka yadda matarka ta kwanta a duhu, 'ya'yanka su kwanta a duhu, in dai kana da hali zaka je lahira kalau.
Allah sarki.
Eh, duk mai son kabarinsa i duhu to ya bar gidansa a duhu.
Baba Ganduje haske mai kau da duhu.
Farin ciki mai kore bakin ciki, Baba Ganduje na gwaggo. Ni abin da yake bani sha'awa da shi, Kabiru.
Na'am.
Da ya je jihar Filato.
Na'am.
Ya je wasa ya gina masallaci, matan garin da mazan garin, yaran garin da manyan garin ca suke Allah ji gan iyayen Ganduje.
Ka manta na kwana-kwanan nan ta kai ne ko Samaila aka kai wannan katafaren masallaci?
To ai ina so in maka biya aishin faɗa ne ko?
Har a wancan lokacin ma aka ce wai ka san mutanen masu jan kai sun so su kawo tangarɗa. Ka ji fa aikin Allah.
Ka ringa kyala masu jan kan nan, ka bar mu mu yi aikin Allah, Kabiru, ka bar su da Allah.
Dan me?
A'a, kai dai kai abin da yake gaban ka. Da in ka je jihar Filato, ba je jihar Filato, Kabiru.
To na baba.
Ka san jihar Filato akwai yawan yare, akwai Birin, akwai Igala, akwai Yasanar Gurub da yawa.
Na baba, wallahi turancin ka fa kullun ƙara daɗa bunƙasa yake.
Yasanar Gurub, kaga ka gane turancin ko?
Yarurruka iri-iri kenan.
To ba yaran da bai ce Allah ya wa Ganduje albarka ba.
Allah sarki.
Ba yaran da bai ce Allah ya ji kan iyayen Ganduje ba.
Allah sarki.
Ba yaran da bai ce Allah ya sa Ganduje gama da duniya lafiya ba.
Ai ya huta.
To can mala'iku kuma suna rubuta suna amin. Amin, Kabiru, ka gane je ka
Tunda dama ai shi mutumin yawo abin alheri yake faɗi, na tsaya ma ko faɗin sa yake, abin da ya gani yake faɗi.
To ko ma ta kai din da kake magana ba ta kai kake min misali ba. Haka suka taru gaba ɗayan su, maguzan da aka tuba cewa suke Allah mun gode Ganduje.
Allah sarki.
A bakin Ganduje suka san Allah.
Iko sarabbi.
Wallahi Ganduje kuɗin ka sun yi albarka, Ganduje. To yanzu dan Allah iya waɗannan garuruwan da na lissafa maka, kaga Kano da Filato kenan ko? To zai ya faɗa Jigawa. Yanzu daga Kiri Kasamma ɗin nan zuwa abin da ya tafi Hadeja. Kana ji, Kabiru?
Ina jin kana, baba sarkin yaƙi.
To bakin area nan fa gaba ɗaya da nake lissafa ma da garin da na faɗa da ban faɗa ba, yau sun kira sunan
Wato masu yin garab a ƙaramar hukumar Gwaram saboda matsalar ido.
Saboda matsalar ido ya hana
Sannan ka zaura an je an zazzaro wasu.
Allah ji gan iyaye, Kabiru.
Hadeja za a jiyar da su su ma alheri.
Kabiru, zance ya ƙare, Kabiru.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
To waɗannan fa abin da suke faɗa, Allah ji gan iyayen Ganduje, Allah ya saka Ganduje da alkhairi. Ba fa za su daina ba har ranar yau mata kunu.
Iko sai rabbi.
Har ranar tashin Kabiru ba za mu manta wannan ba. To me yasa ba za ka yi ubangida da wannan tsoho ba?
Na kuma ka turo min hoton Murtala Kwamanda.
Kwamandan yaƙi, kwamandan gaske.
Me ya faru shi kuma?
Baka ga wani abu da ya zo yi na sada zumunci ba a jihar Kano?
Na kamar ziyara ne ma da ta'aziyya ka turo.
Ai ya fi ƙarfin kama, ya je gidan a ta'aziyya, akwai ɗan gidan kwamishinan wax da ya rasu ko?
Allah sarki, Allah kyautata makoma.
Akwai Haruna ɗan Zago da ya rasu ko?
Allah sarki, Allah ji kan maza.
Ganduje ya ce Murtala haɗa kan mutane.
Iko sai rabbi.
Ga Murtala Sule Garo, ga Abdullahi Abbas. Ga Nasiru Yusuf Gawuna. Kana jin zancen nan?
Ina jin ka na baba.
Ga shugabanni na ƙasa da na sama. Can aka je gidan Lamin, shi ma ya ɗaura auren yara.
To.
Can da aka je gidan ɗan Zago aka yi kuka aka yi addu'a, Ganduje ya ce ga miliyan 1 a madadin iyalin, a bai iyalinsa sai abinci.
Naira miliyan 1.
Eh, ba faɗa kuɗin muka don yawansu ba, don girmamawa da mutuntawa ko?
Allah sarki, ai ka san ma abin da aka ce?
Eh.
Sile 5 ɗan masoyi ta fi dubun miki.
Ta fi dubun miki, wani ma ba kaga sai yana raye zai ganka ba.
Wallahi kuwa.
To yau ɗan Zago yana lahira, Ganduje ne mashi hidima.
Allah sarki.
Allah ka ji
Ka san shi ba ruwansa da adawa, baba.
Eh, Allah ka ji ɗan Zago, Allah ka saka.
Shi ne ba za ka watsa mai ruwan zafi.
Shi kake jifa da dutse ya jefe ka da fura, Kabiru.
Allah sarki.
Ganduje wasu koyi da ma'aiki. Murtala Imike ya ce to Ganduje ne ya aiko mu.
Allah sarki.
Kuma abin da zai baka sha'awa, ka san dai tafiya haɗin kai mala'iku ne a ciki da manzon Allah.
A sosai ma kuwa.
Tafiyar rabuwar kai kuma daga shaidan sai makarrabansa ko?
Na gani akan tsintsiya da aka rarraba ta da ƴan uwarta, duk wanda aka ɗauki ɗaya aka balla ka ji ɓaras ta balle ɓat.
Gashi ma a nan Kano tsintsiya ta wargaje maka faɗi.
Iko sai rabbi.
Eh, Murtala, Allah ya saka ma da alkhairi.
Sai wata rubabbiya ayaba ta zo ta ɗauka.
Rababbiya ayaba ta kwasa ɗan gidan Salangara, Allah ya ma albarka da wannan zumunci ɗan gidan Salangara.
Ai ina jin kuɗin ma kamar miliyan 2 ne saƙon nan, kayi kara a karatunka.
A'a, ai ka san ɗaya shi ma kwamishinan works. Shi ma aka ce ga miliyan 1 ba dan baka da shi ba.
Allah sarki.
Aka ce shi ma ka sai ruwa kai sadaka ka Allah
Ai ka je kasuwa ma a koro ka arziki ne an san ka je.
A ka je maka ma amare kai arziki ne.
A ba zai mare ka gari mai tsarki ai sai dai a maka lale.
Ka je maka ma maka duka arziki ne Kabiru.
Sai dai a ce maka maraba baka ya aiki.
Garin Annabi garin girma da arziki.
Allah kai mu wannan gari.
Abin Kabiru
ka san ni hayan da ban je ba sai dai in kalle shi a kallo kallo.
Ba komai nan ku ka tura iyayenka ai ka gama zuwa.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Kabiru ai ka fi mai zuwa 100 albarka.
Na baba mai abin mamaki.
Dan gidan Salangara, Allah ya saka ma da zumunci da kake yi. Sulhu ai ana kai. Waye mai
A ina wa ya gaya ma? Daman kai kaɗai kake neman sulhu a Kano.
To Allah ya bani ladan abin da na yi.
Kai ma kuma kace ka gaji ka ja gefe.
Allah ya bani, a ni ban gaji ba, yanzu ma na fara.
Kaga kai hakan babu ruwa.
Yanzu ma na soma Kabiru, in dai sulhun haɗin kai ne daga nan har mutuwa.
Hakan sulhun da kake a Kano babu idan ruwa.
Kabiru kar ka zama wakilin shaidan, ka bar mutane da Allah.
Ha ba Allah Garba.
Allah ko nagari na kowa mugu sai mai shi Kabiru. Muna godiya ga Allah, mun godiya Baba Ganduje yadda yake wannan fafutuka, muna kira ga al'umma masu hali su dinga koyi da wannan dattijan arziki yadda yake fafutuka akan al'umma.
Ni yan miliyan 2 nan da aka ce a kai ne mamaki, aka ce ba baya ba da kuɗin sa.
Kai ne ba a baiwa.
To.
Ko su masu faɗan ne baya ba su, haka zai bai kowa kuɗi.
Da an zauna sai ga an ce akwai dai fara'a da raha babu harara, amma in kun tashi zai ce Modibo Allah ya tsare.
Shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗar tabarma Kabiru.
Da gaske da sai ce Modibo Allah ya tsare.
Ko ba komai ai ya mutunta ɗan adam.
To ita ko mutunta ɗan adam daraja ce.
A to ko ba komai wani sai dai
Ya fi ɗayan ba fara'a ba da kuɗin.
Wannan ka faɗa mutane wani sai dai zare maka idan. Shi ko ba komai an shaide shi yana fara'a ai ko.
Na baba, na baba.
Khadimul Islama na mat bayan Allah.
Na baba, na baba.
Allah saka mada alkhairi. Wannan abu na empowerment yau da i a garin Jigawa, muna taya mutanen jihar Jigawa muna taya mai girma.
Ana magana jin kai kana empowerment, mai haɗa aikin ido da empowerment.
Ai jin kai ne, ai kalma ce ta a taimaka ko.
Kawai dai dan turancinka da ya nune a baka, yanzu Hausan ma so kake ka nema ka ringa surkatar turanci.
Kabiru muna masa fatan alkhairi da shi da al'ummarsa.
Well done, well done baba.
Well done baba, good morning baba, highway baba, fine baba. May Allah God bless you baba. Allah saka da alkhairi Gandu.
Fil mabaji ko ba haka ba? Wa man asbaha junuban, wanda ya wayi gari ya tsinci kansa cikin janaba, wa lam yatatahhar, bai yi tsarki ba, aw imra'atun, ko wata mace ha'idin tana da jinin al'ada, tahurat, da ta yi tsarki jini ya tsaya mata qabla al-fajr, kafin sallar asubahi, falam yaghtasila, namijin ko macen ba su wanka ba, illa ba'da al-fajr, sai bayan sallar asuba, ajza'ahuma sawmu zalika al-yawmi, wannan azumin ranar ya wadatar musu ko da a ce ba su yi wanka ba suka tsinci kansu gari ya waye. Wala yajuzu siyamu yawmil fitri wala yawmin nahari, ba shi halatta a yi azumi ranar buɗe baki, ranar sallah kenan, ko ranar babbar sallah, ranar idin babbar sallah, ranar da aka yankan dabba kenan. Wannan gaba ta baya, mutum zai iya kasancewa ya kusanci iyalinsa, dukan suna cikin janaba, amma kuma ba ruwa, ko ba a samu ɗumama ruwa da wuri ba, ko gas ya ƙare, ko abin da ake ala ko kalanzir ko gawayi ko wani abu dai da ake ɗumama ruwa babu shi yanzu, ko hita nefa babu an ɗauke, balantana su jona hita, ko duk wani abu da ake ɗumama ruwa, kuma a lokacin sanyi ne, to wannan kuma in suka tsinci kansu an kira alfijir, an kira as-salatu, gari ya ma waye, to wannan azumin su na ranar yana nan, tunda kafin alfijir din ne abin ya faru da su na janaba. An fahimci wannan? To za mu tsaya nan ne ko kuma ɗora? Domin karatun yana da tsayi ne, shi babin siyam yana da tsayi. Na'am, a tsaya nan? To shikenan, sai mu sa a mu tashi kai wala yasumu al-yawmaini allazaini ba'da yawmin nahari illa al-mutamatti alladhi la yajidu hadiyan, wal yawm ar-rabi' la yasumuhu mutatawwi'un wa yasumuhu man nadharahu aw man kana fi siyami mutatabi'in qabla dhalika, wallahu a'lam. Da sai a sa alama a gani, tunda la'alla in karatun ya tsayi ko hutun ya tsayi za a iya mantawa, amma aka sa alama ba za a manta ba insha Allah.
Na to ni alamar ta ina aka samu ita? Na yau wato in ba ita mu ga babbar takarda. Yawwa, barakallahu fi. In na sa anan la'alla zan fi wannan kiyayewa. Na bismillah malam. Eh, wanda ba ne? A ba a ce ba dai karama wanda ka sha aka gayyace ka taro, ko ka ji wahala da rana, zafin rana, ko kai wani aiki na wahala ka ji ka gaji, kawai ka sha, amma ya karama ba a ce ba. Inda har kana iya azumin ai sai karama. Dama yawanci wanda yake rama, wanda aka mai wannan hukunci mughallas, shine zai iya rama, shine zai iya ciyarwa, kamar mace ko namiji, ko kuma wanda ya sadu da iyalinsa da rana, kaga shi ma wannan ai zai yi ko zai ciyar. Wannan hadisin na wannan bawan Allah da ya zo, hadisin Abu Huraira, ya ce suna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo ya ce ya halaka, sai ya ce me ya halakar da shi? Ya ce ya kusanci iyalinsa ne. Na'am, ya kusanci iyalinsa da rana, za ka sai ce da shi zai iya yantar da baiwa namiji ko mace? Ce a'a. Za ka iya azumin wata 2? Ce a'a. Za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce a'a. Sai aka ɗauki ɗan lokaci, sai aka kawo dabino da wani abu, sai aka ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi tambaya ce gashi, je ka sadakar da shi. Kaga je ka sadakar da shi, kaga ciyarwa kenan ko? Kuma sannan yayi ne zai rama azumin, zai rama azumin. Na'am. A wanda ya amai ai kala biyu ne. Akwai wanda ya kakalo amai da gangan, wannan azumi zai rama. Wanda ai aman ya rinjaye shi ba tare da zaɓinsa ba, shi wannan zai abin nan, zai ci gaba da azuminsa, ba komai a kansa. Eh, ba ranwa, ba komai. Ai zuwa masa ba tare da zaɓinsa ba. Sai dai akwai abubuwan da ake so a guda, irin kaki, in kayi ka ce za ka haɗiye, wannan malamai sun nuna bai cancanta ba ma, bai dace ba, amma dai ba zai karya ma azumi ba. Da kuma shaƙar ruwa da yawa, yawan sa ruwa, mutum za ga wani yana zuba ruwa a bakinsa, wata rana shaidan zai yaudare ka ka haɗiye. A'a, illa an takuna sa'imin ba a wajen azumi gaskiya duk wanda ya faɗa kuskure ne. Eh, ka manta ka sha ruwa haka nan kawai, eh, azumin ka yana, in manta ai ka ji kace ka manta, amma in da gangan ne azumin ka ya karye ma sai kai kafara. Na'am, a karanto baitukan nan mu ji wanne muke ciki. Kamar na sha, a har yanzu bai fita daga na 18 ba. Yawwa, wal mu'dalu saqitu minhu thunani wa ma ata mudallasan naw'ani. To anan ga baitin, gaba ta biyu ta baitin muke, wa ma ata mudallasan naw'ani ko? Me yake nufi da at-tadlis? Idan aka ce at-tadlis a Hausa shine ka hada abu na ƙarya da gaskiya, ka hada gaskiya da ƙarya guri ɗaya. Wane ya mana tadlisi, ma'ana ya zo mana da zance wanda ba haka yake ba, maimakon ya faɗa mana gaskiya ya faɗi ƙarya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana fa laysa minna. Yanzu mun san ta'arifin tadlisi ko? Tadlisi shine shigar da abu na ƙarya a haɗa shi da gaskiya, alhali kuma ko kuma a ɓoye ƙarya, a ɓoye kai ƙarya a bayyanar da ita a matsayin gaskiya, shi ma ana kiransa tadlisi. Yawa kura da fatar akuya, wanda da an ɗaye za a ga akuya ce ba kurar ba ce ko? Eh, ga kurar, afwan kai, da an ɗaye fatar akuya za a ga kai kura ce mai cutarwa kenan. Kamar an sa kura fatar akuya an shigar ita cikin awaki, za ta barna kenan. Kaga an yi tadlisi kenan. To shi ma anan haka an shigo da wani mutumin kirki cikin sanadi dan a yaudari mutane, a gaya musu wannan abin zuwa ga manzon Allah yake, kaga an cutar da su. An yi tadlisi ko ba a yi ba? An yi tadlisi. To shi wannan tadlisin kala kala ne. Akwai tadlisin isnad, akwai tadlisin shuyukh, akwai tadlisin taswiya, akwai tadlisin wannan da malamai suka yi magana tadlisin sukut, akwai tadlisin adaf, akwai kuma tadlisin siyag al-adai, akwai tadlisin qat'i da tadlisin hazf al-adati da sauransu da wajen guda tara. Amma mu ɗauki tadlisin isnad na farko. Wa ma ata mudallasan naw'ani, shi a yadda malai ya faɗa a can yace kala biyu, amma ya fi haka gaskiya, wanda in ka je ka duba cikin muqaddima ta Ibn Salah za ka gani, da sauran littattafai, Alkifaya na Khatib al-Baghdadi, sauran malamai Da suka wallafa ɓangaren ulumul hadith da sauransu za gani. Haka nan Imam Suyuti shi ma ya kawo cikin Alfiya. An fahimci wannan ko? To menene tadlisul isnad? Tadlisul isnad shine mai rawaito hadisi ya cire malaminsa da ya karatu a gurinsa, sai ya rawaito a wajen na sama da shi, alhali malamin da ya karatu a gurinsa yana da illa, sai ya ɓoye shi, sai ya faɗi malamin malaminsa, sai a zaci yawwa shi ya je daga gurinsa, alhali malaminsa ne ya ji ya gaya masa, shi kuma kawai sai ce ya ji daga wajen malamin malaminsa, kuma inda zai faɗi malaminsa ne ba za a karɓi hadisinsa ba. Kaga a nan cikin sanadin an samu tadlisi ko? Kaga ya cutar da mutane. To hadisin in aka samu tadlisi a cikin isnadi mai hukunci? Hadisi ne da'if. Sai tadlisi shuyukh, nau'i na biyu. Shi kuma tadlisi shuyukh ya ake? Shine siffa ce. Yanzu misali, malam na ɗaya an ji daga gare shi ba shi da ba fiƙa ba ne, kazib ne misali, ko makaryaci ne, ko la yu'khadh hadisi, ko la yahtajju bihi. Sai malamin sa na gaba, misali sunansa Khalid, sai aka ce haddathani Khalidun, alhali kafin Khalid din akwai malamin da aka ɓoye sunansa. To a nan suna in a cikin sanadi ne ya zama tadlisul asnad kenan. Amma idan aka asali an ɓoye sunan ne ba ambace shi ba, misali idan da za a ambaci sunan malamin da asalin sunansa za a san wani ake nufi, ya ce ai wannan ba mutumin kirki ba ne. To sai ka ɓoye sunansa, ka ce haddathani Uthman ko Ahmad ko Ziyad ko Zaid ko Khalid ɗin, amma asalinsa shi sunansa misalin Ismail misali. An san ka ɗauki karatu a gurin Ismail ɗin nan kuma ga halinsa, sai ka zo ba wanda suka san halin malamin labari, sai kai ka ɓoye labarin da kake so ka ba su. Fahimci wannan ko ba fahimta ba? Eh, an gane malam? Zan sake maimaitawa. Tadlisul isnad, a cire malamin gaba ɗaya a ɗauki na sama da shi. Tadlisul taswiya, a faɗi malamin amma ba da sunan shi ba. Tadlisul shuyukh nake so in ce, a faɗi malamin amma ba da me ba, amma inda za a ambaci sunansa za a iya, ko ka ce malami na ya ji daga wajen wani, alhali malamin bai ce maka ya ji daga wajensa ba, kai ka kirkira. To wannan shi ma an samu tadlisi. Sannan akwai tadlisul buldan, tadlisi na garuruwa, kamar ka ce haddathani sahibu man yaskunu fi wara ma an-nahar, ka ce na ji wanda suke zaune a bayan garin nan, wasu ba suke ya bayan gari. An fahimci wannan?